Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, ga mu ɗauke da sabon littafin ku mai suna Mai Sandar Girma, wanda zai dinga zuwar muku a wannan tashar tamu insha Allah tun daga kashi na farko har zuwa kashi na ƙarshe. Sai ku biyo mu, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu. Harabar beach ɗin cike take da dandazon matasa maza da mata. Suna ta kai kawo a wannan yammaci na Asabar. Akasarinsu 'yan safara ne, ma'ana mutanenmu na Afirka da suka tsallaka ƙasashen ƙetare domin neman arziki. Kiɗa ne ke tashi jefi-jefi kana jiyo sowarsu suna ta caskalewa. Can gefe na hangi wata matashiyar doguwar budurwa mai ƙirar Coca-Cola ta baya. Ta riƙe wani ƙarfe ta zuba wa ruwan ido tana ganin yadda yake tsiri, yake tasowa sama kamar zai yi ambaliya. Lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya tana lumshe idonta saboda ruwan da yake watso mata a fuskarta. Tana jin daɗinsa har ƙasan tafasasshiyar zuciyarta da ta kasa hutawa da tunani haɗi da damuwar da bata san dalilinta ba. Ji ta yi an rungume ta ta baya an sauke mata kiss a saman dogon wuyanta. Ta lumshe ido tare da sauke numfashi ta tallafo kansa ta shafa saboda gashinsa kaɗai ya isa sanar da ita wane ne. Sanya hannunsa ya juyo ta ya ɗora ɗan ƙaramin bakinsa na Larabawan asali a kan kyakkyawan lips ɗinta. Ya ɗago kanta ya ce cikin harshen Larabci, "Habi, me yasa kika gudo nan kika ƙyale ni ina ta neman ki?" Cikin sanyin jiki ta janye daga jikinsa ta ja hannunsa suka zauna a wata kujera suna kallon juna. Ta motsa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Na ji zuciyata babu daɗi ne. Tunanin iyayena da ‘yan uwana yana damuna. Ina son kasancewa da ummana." Murmushi ya shafa doguwar fuskar ta ya ce, "Kina tare da ni kike tunanin wasu? Habi, na yi zaton ba ki da tunanin da ya wuce nawa yanzu. Ni dai don Allah kada ki ce min a'a, yau ki bi ni gidanmu mu kwana tare. Zan ba ki kuɗaɗe masu yawa, zan siya miki kayan kwalliya da gwalagwalai masu tsada." Kawar da kai ta gabanta yana tsananta faɗuwa ta ce cikin ƙwarewar murya, "Ka gane na zam ba wai ba na son binka ba ne, kawai tsari na ne ba na zuwa gidan saurayi. Idan kana son rayuwa da ni, ka nema mana otal mu je mu kwana, da safe ka sallame ni na kama gabana." Yarfa hannu ya ce, "Okay." Tahowar wata matashiyar budurwa ne ya sa shi haɗiye maganarsa. Ta zo ta kamo hannun Habi ta ce, "Gaskiya Habi ba ki da kara. Ranar birthday ɗinki da guy ɗinki Patrick ya shirya miki, ni ce na ƙawata gurin da rawa, amma ke kin koma gefe, kin wani lafe sai neman ki gayu suke." Zama hannunta ta ce, "Ki ƙyale na Aisha. Yau na tashi bana jin daɗi, da ƙyar ma na fito wallahi. Sauƙinta ma na ce da Patrick ba zan koma ba sai asuba." Janye ta Aisha ta yi suka nufi filin rawar suka kutsa suka shiga, suka fara juya jikinsu a hankali cikin shigar tasu ta riga da wando, waɗanda suka fito da asalin surar kowace mai ɗaukar hankali. Mazan zamani musamman Habi da komai nata yake fusgar duk wani lafiyayyen namiji. Nan fa fili ya kacame da sowar samari da matan da suka riga suka sallama rayuwarsu a wannan harkar kamar yadda Habi ta zaɓa. Ji ta yi an fusgo ta da ƙarfi an fincike ta daga tsakiyar dandazon mazan da suka zagaye ta suna yi mata liƙin manyan kuɗaɗe. Idanunta a rufe yake saboda feshin madarar da aka yi mata ya ɓata mata fuska kuma bata samu damar gogewa ba. Sai ma turjewa da take yi. Bai yi wata wata ba ya sunkuce ta ya nufi motar tasa ya jefa ta a ciki. Ya kulle ya zagaya ya shiga daidai lokacin da ta samu damar goge fuskarta. Ta buɗe manyan limsassun idanuwanta a kansa. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa saboda ba ta yi tsammaninsa a daidai wannan lokacin ba. Iyakar saninta da shi sun yi sallama da shi sati 3 da suka wuce. Akan ya tafi Qatar zai shigo da wasu kaya. Cikin alamun tsoro ta ce, "Tahir, yaushe ka dawo? Ya aka ka san inda nake?" Haɗiye wani yawu mai ɗaci ya ɗora hannunsa saman sitiyarin motar ya fara driving ɗin cike da ƙwarewa yana sauke numfashi lokaci zuwa lokaci. Har suka fita daga harabar beach ɗin, sannan ya furzar da iska ya lumshe idonsa tare da sake take motar a mugun guje yana ciza leɓɓansa na ƙasa. Sarai ta sani Ba sabon abu ba ne tashin hankalinsa, saboda haka ta fara shirya irin maganganun da za ta caccaka masa idan ya cika takurawa rayuwarta. Shi ma bai yi magana ba har suka shiga harabar wani katafaren otal wanda a samansa aka rubuta Island. Ɗagowa ta daidai lokacin da shi ma ya ɗago kansa, suka zuba idanunsu a cikin na juna. Kowannensu na karanto wani saƙo a idanun ɗan uwansa. Babu abin da Tahir yake hange cikin idanun Habi face tsantsar rashin gaskiya, inda ita kuma take karanto tsananin tuhumarsa gare ta. Ba ta iya jure kallon ƙwayar idonsa na tsayin lokaci. Wannan dalilin ya sanya Habi yin ƙasa da idanunta. Ya ja ajiyar zuciya tare da girgiza kai, ya buɗe motar ya fita, ita ma ta fito ta bi bayansa. Kai tsaye lifta suka hau ta kai su sama, suka ɗan yi tafiya ta 'yan mintuna, sannan suka tsaya jikin wata ƙofa, ya kara hannunsa ta buɗe ya shiga. Ta bi bayansa ya mayar da ƙofar ya rufe tare da jingina a jikin ƙofar. Sai yanzu ya shirya magana, ya motsa ƙaramin bakinsa a hankali tare da lumshe idanunsa, fuskarsa babu alamar wata rahama, ya ce, "Tun yaushe kika bar ɗakin nan?" Kallonsa ta yi da sauri saboda tambayar ta zo mata a bazata, gashi bata shirya amsarta ba. Sake matsawa ya jikinta, ta ja da baya da sauri, ya shaƙo ta ya ce, "Ba kowane iskancin karuwa zuciyata take iya ɗauka ba. Mafi munin abu da za ki yi min ya sa na ji na tsane ki shine rashin alƙawari. Eh, na ji na yarda ni ɗan iska ne, amma na san muhimmancin alƙawari. Saboda hakan wallahi sai kin faɗa min uban me ya fitar da ke daga otal ɗin nan." Ture shi ta tattara ƙarfinta ta yi ta ce, "Dakata Tahir, ba na son shishshigi cikin rayuwata. Ba na son tuhuma ta rashin hankali. Ina ruwanka da yaushe na bar hotel room ɗinka? Dama mun yi da kai zan zauna na yi maka gadin ɗakinka ne?" Yanda ta ga ya nufo ta a fusace ne ya sa ta ja da baya a guje. Ya tsaya yana huci kamar wani zaki, ita ma tana huci, ya ce, "Na ji ba mu yi alƙawarin da ke za ki zauna ki yi min gadi ba, amma ai mun yi da ke ba za ki ƙara sauraron wani namiji ba in ba ni ba. Me yasa za ki tafi kulob har ki shiga filin rawa wasu 'yan iska suna miki liƙi suna shafe ki? Ina, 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 Habi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ki rabu da waɗannan 'yan iskan samarin naki. Ki tsaya iyakar ni kaɗai, mu yi rayuwa mai kyau wacce za ta kai mu ga alfahari da hakan a nan gaba. Wai ma meye laifina, me na gaza miki da shi ne? Me kike so na kasa yi miki shi? Faɗa min ko menene a duniya." Jawo ta ya haɗa ta da jikinsa, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Wani pat pat ya ce, "Kishinki zai kashe ni Habi, amma kin kasa ganewa. Gani kike kamar takura miki nake, wallahi son ki nake so na gaskiya. Ki yarda da ni, ki bani dama ki gani." Rumtsa idonta ta sake rungume shi ta baya, muryar na rawa ta ce, "Don Allah kada ka ce kana sona, na yarda zan daina kula kowa, amma ba zan yi maka alƙawarin soyayya ba Tahir, please." Ɗaga ta ya yi cak ya nufi bathroom da ita, ya fara cire mata kayanta a hankali. Yana kissing ɗinta har ya raba ta da komai, saura pant da bra. Shi ma ya cire yadin jikinsa ya rage daga shi sai boxers, ya sake haɗa ta da jikinsa, ya ɓalle mata bra ɗin, ya sanya hannunsa, ya tallafo cikakku kuma tsayayyun na shanunta. Yana shafawa a hankali yana sauke numfashi da yake bayyana tsananin feeling ɗinsa gare ta. Janyewa ta ya biyo ta da sauri yana kallonta kamar wani maye yana lasan lip ɗinsa tare da zagaye boxers ɗinsa. Ta rintsa idonta saboda duk iskancinta tana jin kunyar kallon Tahir a tuɓe. Halittarsa gaba ɗaya tsoro take bata, kasancewar irin building body ɗin nan ne jikinsa. Komansa a murɗe yake, hatta antenna ɗinsa idan ta miƙe, duk da bata taɓa ganin ta a idonta ba, amma tana jin ta a hannunta idan ta riƙe, sannan tana jin aikinta a jikinta. Ah, ta ja numfashi tare da dafa kansa saboda jin bakinsa saman dukiyar fulaninta. Ya sanya hannunsa ya banƙaro ta tare da sake tura bum ɗinta a bakinsa yana hura mata iskar hancinsa. Ta shige jikinsa kuwa tana shafa kansa a hankali. Tana sauke numfashin daɗi. Tunda take a rayuwar barikinta ba ta taɓa haɗuwa da namijin da ya san darajar ƙirjin mace kuma ya iya sarrafa shi kamar Tahir ba. Idan yana shan bum ɗinta, ƙafafunta har kasa ɗaukar ta suke saboda maganaɗisin daɗin da yake ratsa ta. Bai bari ta kai ƙasa ba ya ɗago ta gaba ɗaya ya saka ta cikin ruwan da ya haɗa musu. Ya sake kama chest ɗinta, ɗaya a bakinsa ɗaya a hannunsa.
Ɗaya hannunsa kuma yana shafa mararta zuwa matse matsin cinyarta, yana shafa headquarter ɗinta, yana ɗaga pant ɗinta a hankali yana tura hannunsa. Wasa yake da gurin, yana karkaɗa yatsansa a hankali, yana juya shi a cikin abinta da ya cika tab da ruwan daɗi mai ɗumin gaske. Ya jima yana ƙwaƙular gabanta kafin ya ji ta ƙanƙame shi ta ce, "Ah, Tahir, oh God." Maza ya sanya hannunsa ya buɗe pant ɗin sosai, ita kuma sai ƙara buɗe masa take tana lasar baki tana lumshe idonta. Tana shafa sandar girmansa maganin fitsari. Tana shafa sandar girmansa maganin fitsararriyar mace. Tana wani irin karyar da kai irin nasu na 'yan bariki. Gaba ɗaya ta gama rikita shi, jikinsa sai tsima yake, wankan da ba a yi ba kenan. Ya ɗauko ta cak ya ɗora ta a gadon, ya bi ta yi mata rumfa, ya buɗe ƙafarta, ya saita hajiyarsa cikin headquarter ɗinta, ya fara shigarta a nutse saboda tsaro, ya san halinta, yanzu sai ta fara yi masa kuka, ta hana shi jin daɗinsa yadda ya kamata. Shigarta yake yana murza na shanunta, daɗi na ratsa ta, tana ƙara tura masa yana shiga a hankali har sai da ya gama shiga gaba ɗaya. Ya ji ya yi zamzam a ciki, ya gama ƙura zurfinta, sannan ya fara motsa jikinsa, ta saki ƙara tare da ƙanƙame shi tana shiɗewa. Hakan yana yi masa mugun daɗi yanda yake ƙwaƙularta tana banƙare masa, yana ci yana nishi yana sakin ajiyar numfashi. Gaba ɗayansu sun gigice da daɗin junansu saboda dukkansu ba baya ba, daɗi ne ya tadda daɗi, sai ihu suke suna zuba wa junansu santi. Sun jima a haka kafin su saki ruwansu a tare lokaci ɗaya suka runguma juna suna sauke numfashi. Daɗi ya ratsa kwanyarsu. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya ce, "I really miss you, Habi. Duk wata mace idan ba ke ba ce, na yafe ta, ba za ta taɓa iya gamsar da ni ba." Kwantar da kansa ya a jikinta yana sauke numfashi ya ce, "Ina son ki Habi, don Allah ke ma ki ce kina sona. Kin ga daga haka sai mu tsallake wannan matakin mu shiga na gaba." Ture shi ta miƙe ba tare da ta ko kalle shi ba, ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata matsiyaciyar yaloluwar riga. Ta aje ta juya za ta shiga bathroom. Ya yi saurin miƙewa ya kamo ta ya manna mata kiss. Ƙafarta ya ɗaga ya sanya yatsansa cikin balbo ɗinta yana juyawa yana kallonta. Ta yi luf a jikinsa yana shafe ta. Ta san yau ta bani da jarabarsa amma ba ta damuwa saboda tana jin daɗin harka da shi. Kasancewar tana mugun jin daɗinsa da gamsuwa da shi. Zara hannunsa ya sake ɗaga ƙafar sosai ya durƙushe ya sanya kansa tsakankanin cinyoyinta ya tura harshensa cikin buzi ɗinta tare da tsuke bakinsa ya zuƙo gurin sai da ta kusa sumewa saboda daɗi kafin ta dawo hayyacinta. Ya ci gaba da tsotsarta yana buɗe fatar yana jan numfashi. Daɗin ya wuce yadda za ta iya kwantarolin kanta. Ta fara yin ƙasa, ya riƙe ta ya kwantar da ita ya sake zura harshensa ya ci gaba da karkaɗawa yana matsa na shanunta ya riƙe black cycle ɗin yana murzawa yana ƙara zuƙe ruwan balbo ɗinta. Idan ya ɗaga kansa ya lasa sai ya sake tura harshensa ya ƙara caccakawa. Duk ya gama gigita ta, ta saki wata ƙaramar ƙara, jikinta yana tsuke gabanta da harshensa a ciki. Shi kansa da ba shi ake sha ba sai da ya ji kamar zai suma balle ita. Zara harshen sai tana wani kuka da nishin daɗi. Ya hauro samanta ya cafki na shanunta ya sa a bakinsa yana wasa da kunnenta. Ta wani banƙare ta saki kuka ta ce, "A Tahir kar ka kabar." Rufe mata baki yayi da hannunsa ya kama hannunta ya haɗa da murɗaɗɗiyar antena ɗinsa. Ta kama da sauri ta riƙe ta a hannunta tana shafawa da murza kanta a hankali. Ya ciza kan na shanunta saboda wani daɗi da ya ratsa ta. Ya ɗago a hankali ya ce, "My Habi." Buɗe manyan idanunta ta yi a saman murɗaɗɗen ƙirjinsa ya shafa kanta ya ce, "Ba zan gaji da roƙonki ba, ki yarda mu yi aure, mu daina wannan rayuwar, mu yi ta sunna. Habi, na yi miki ke ma kin yi min, za mu iya da junanmu, to me zai sa ki ƙi yarda mu rufa wa kanmu asiri? Mu yi wa rayuwarmu faɗa, mu adana ƙuruciyarmu." Ga mamakinsa sai ya ga yau ma ta fara jan zuciya tana ture shi. Tsoro ya kama shi, ya yi saurin sakar mata nauyinsa, ta kuwa rushe da kuka ta ce, "Ka yi wa girman Allah ka ɗaga ni, ka ɗaga ni Tahir." Rufe mata baki ya da nasa ya janyo filo ya ɗaga bayanta ya sake riƙe ta ya mayar da bakinsa cikin gabanta ya ci gaba da tsotsa. Lamarin yarinyar yana ba shi mamaki da tsoro a ce ita a rayuwarta babu kalmar da ta tsana kamar kalma biyu.
Kalmar soyayya da ta aure. Ya auna ta ya fi sau nawa akan waɗannan abubuwan, amma kullum ba sa ƙarewa. Lafiya ya rasa meye asalin damuwarta. Janye bakinsa ya ganin ta ƙi ba shi haɗin kai, sai ture shi da take tana wani kuka mai kunci. Ta kuwa miƙe da sauri ta ɗauki kayanta za ta sa, ya miƙe da sauri ya kamo ta, ya jefa ta gadon, ya bi ta ya danne ya fara pumping nata. Duk da ƙoƙarinsa na ya ga ta yi shiru, maimakon haka sai ya ga ma kukan nata ƙara ƙarfi yake. Kukanta tashin hankalinsa yake, wannan dalilin yasa ya yi releasing don dole, ba wai don yana so ba. Ya ɗaga ta ya koma gefe ya zauna, ya haɗa kai da gwiwa kawai. Ita kuma ta miƙe ta ɗauki kayanta ta sa, ta ɗauki jakarta za ta fita, ya yi saurin riƙe jakar ya ɗago ya ce, "Ina za ki?" Bincikewa ta ta buɗe ƙofar za ta fita, ya sake rungume ta ta baya. Ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi ya ce, "Ke ce ajali na Habi, wallahi ko za ki janye tallafi a kaina, ba zan fasa faɗa miki ina son ki ba. Kuma insha Allahu wannan ranar sai ta zo, ranar da za ki ɗaga idonki ki kalle ni a matsayin mijinki na sunna Habib." Wani gigitaccen mari ta ɗauke shi da shi tare da hankaɗe shi, ya dafa kuncinsa. Bakinsa da jikinsa suna rawa, ita ma haka. Idanunsu suka kawo ruwa a tare, ya ɗago fuskarsa dafa da kuncinsa cikin tsananin mutuwar jikin da ta haddasa masa. Zamewa ya zauna ya motsa bakinsa, idanunsa na shararar da hawaye masu zafi ya ce, "Saboda na ce ina son ki shine kika yi min abin da iyayena ba su taɓa yi min ba Habi, ni kika mara?" Sake yin ƙasa da kansa ya dafa ƙirjinsa, ya ɗago ya ɗauki jakarsa ya buɗe ya zaro wrappers in dollars. Ya matsa gabanta ya buɗe jakarta ya sa mata, har lokacin hawayensa bai tsaya ba ya ce, "Duk motsinki a kunne na yake, ki kula da kanki. Kafin na dawo ban yarda da yawo ba. Ki zauna a nan, komai kike so za ki samu Habi. Kin ci arzikin ƙauna, da wata ce ba ke ba ta mare ni. Wallahi sai na datse mata yatsun hannunta, amma da ke ce." Kamo ta ya rungume ta tare da kissing nata ya ce, "Ba zan iya yi miki komai ba. Ba zan wuce wata ɗaya ba a Nija, waye kike so na gaishe miki da shi? Ki bani address ɗin gidanku zan je na gaida mama da baba." Ɗaga masa hannu tai ta ce, "Ya ishe ka haka Tahir, babu ruwanka da farin ɗina, ka sakar min bag ɗina na tafi, ba zan iya zama a nan ba." Sakar mata jakar yayi yana kallonta, ta ja wani uban tsaki ta juya ta fice da sauri. Ya bi hips ɗinta da kallo har ta yi kwana, ya koma ya zauna dafa da kansa yana furta, "Wai me aibina ne, me Habi ba ta so a gurina?" A nan zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tare ni a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Mai Sandar Girma, wanda yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ne, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku.